أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar waɗannan shirye-shirye da Markazin Tarbiyyar Al-Islami take gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ja'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na Ina Mai Son Gyara. Kamar da kuka sani, shiri ne wanda yake laluba, yake nema, yake fatan ya haɗu da mai son gyara. Idan ya haɗu da shi, to sai mu haɗu mu gyara abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu gyara, mu nemi taimakonsa. Allah sai ya taimake mu, rayuwar mu ta canja, Allah ya kare ta daga dukkanin abin da yake kawo mata farmaki, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan yanda za mu mori rayuwar. Morar rayuwa shine mutum ya sami damar da zai tsinana wa kansa, wato ya aikata wa kansa da kansa alkhairi. Wato mutum ya yi abin da zai zame masa alkhairi a lahirarsa. Shine an mori rayuwa. Duk mutumin da ya mori rayuwar shi shine wanda ya aikata alkhairin da zai samu a lahira. Mutumin kuwa da bai aikata alkhairin da zai samu a lahira ba, bai amfani rayuwar shi ba, rayuwarsa ba ta zama mai amfani ba. Allah Ubangiji ya tsirar da mu, ya mana muwafaƙa, rayuwar mu ta amfanar da mu a duniyar mu da lahirar mu, amin. To wannan shiri, kamar yadda kuka sani, yana magana ne akan mai gyara ya zai yi gyara. Farkon gyara dai, kamar yadda kuka sani, mutum ya ƙoƙarin ya gyara kansa. Masu hikima suna cewa idan mutum yana so ya rabu da wata ɗabi'a mummuna wacce yake aikatawa, to abin da zai shi ne, abin da zai yi, sai dinga mu'amala da mutane. Duk lokacin da aka yi masa irin wannan mu'amalar mara kyau, irin wadda shi ma yake da ita, to idan ya ga idan aka yi masa ya ji zafin abin da ya ji zafi, to insha Allah daga wannan lokaci, in dai har son gyara yake, to zai dinga rabuwa da wannan mu'amala, ma'ana zai dinga kaucewa, ba zai dinga aikata wannan mummunar mu'amala ba. Wato duk lokacin da mutum yake da wani hali mara kyau, idan yana so ya rabu da shi, sai ya gwada wannan. Sannan kafin haka kuma ya ta addu'a akan cewar Allah subhanahu ta'ala ya raba shi da munanan ɗabi'u, ya taimake shi akan ya zama mai ma'abucin kyawawan ɗabi'u. Allah subhanahu ta'ala zai amsa. Kamar yadda ya gabata a shirin baya, duk mai son gyara a wannan rayuwar da muke ciki, a wannan lokacin da muke ciki, a wannan yanayin da muke ciki, to bai ga ta zama ba. Zai tashi ne tsaye ya zage dantse akan ya ga ya nemi taimakon Allah kuma abubuwansa sun gyaru, musamman ma wannan abu da muka wayi gari da shi. Wato muka wayi gari da shi, masu sauraro, za ku yi ta ji ina ta maimaita wannan kalma, kuma ba na tunanin zan daina maimaita ta har sai na gamsu da cewa alhamdulillah mutane sun fahimta kuma sun ɗaura ɗamarar kare kansu da iyalansu daga fitinar da ta shigo mana. Wato duk mai son gyara ya sani akwai farmaki na fitintunu daban-daban da za su dinga kawo masa rayuwarsa.
Daga ɓangaren kafirai maƙiya musuluncinsa, daga ɓangaren 'yan uwa waɗanda suke ganin shi ne takura kansa ne saboda ƙoƙarinsa na neman gyara, daga ɓangaren abokanai, daga ɓangaren unguwar da yake ciki, daga kowane ɓangare cikas zai dinga zuwa masa. To yaya mutum zai yi gyara? Gyaran da mutum zai ɗauka shi ne bayan mutum ya yi ƙoƙarin ya ɗora kansa akan saiti, wato ya gyara kansa, yana ta ƙoƙarin gyara ɗabi'unsa, sai kuma ya gyara waɗanda suke ƙarƙashinsa. Gidansa ne, gidanta ne, da kuma wanda yake ƙarƙashinka a wajen aikinka ne ko kuma a wani wuri da ka mallaka. Duk wanda yake ƙarƙashinka kana da damar da za ka ba shi gudunmawar da zai gyaru. Shiriya ta Allah ce subhanahu wa ta'ala, amma kai kuma ka ɗora shi akan ya shiryin aikinka ne. In ka ɗora shi akan hanyar da zai shiryu, wannan aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta maka, amma ya shiryin kuma muwafaka ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya masa dace zai samu wannan. Da haka a shirin da ya gabata na yi magana akan duk mai son gyara a yanzu da wannan fitinar ta sako mana ta samu a gaba, wato fitina wadda kafirai suke ƙoƙarin su tabbatarwa da ƙasashe cewar yana daga cikin 'yancin ɗan adam, wato a bashi 'yancinsa, yana daga cikin a bashi 'yancinsa, kar a zalunce shi, a bashi idan yana son yi auren jinsi a bashi, mace ce ko namiji. To kuma wannan mun wayi gari cewar hukumar ƙasarmu ta sa hannu akan ta yarda da wannan. To duk kuwa mutumin da yake ƙarƙashin wannan yana ƙarƙashin fitinar da bata da suna. Ta fi fitinar yunwa, ta fi fitinar yaƙi, ta fi fitinar duk wani abu da muke tunani, wani kidnapping, wani wane ne, wani boko, duka ta fi. Saboda wannan abu ne wanda yake kokawa da imani. Duk musulmin da ya kuskura ya yadda da wannan, aka haramta masa, aka halalta masa abin da Allah ya haramta ya yadda, ya bar musulunci. Da haka wannan fitina ta fi komai, ta fi yunwa, ta fi talauci, ta fi yaƙi, ta fi kowane irin musiba. Saboda musulmi idan yana cikin mai fitina ta yaƙi yana tare da Allah inda yana da gaskiya. Idan yana cikin fitinar yunwa yana tare da Allah. Idan yana cikin fitinar a zalunce shi, a cuce shi, yana tare da Allah. Tunda Allah ya dama ya yi alƙawarin zai jarrabe mu da waɗannan abubuwa, kuma sai ya ba mu haƙuri, ya mana bishara, wa bashirin sabirin. To amma wannan fa a sako maka doka ka yarda da ita a matsayin kana kiran kanka musulmi, shikenan ka warware alƙawarinka tsakaninka da Allah. Ba wani maganar musulunci, saboda an halalta maka abin da Allah ya haramta, ya haramta shi haihata haihata. Duk mutumin kwa da ya yarda wani ya haramta masa, ya halalta masa abin da Allah ya haramta, ko ya halalta masa abin da Allah ya haramta, to ya bi shi a matsayin shi ne abin bautarsa. Saboda haka imaninsa ya warware. Afwan. Don haka musibar da take tunkara mu musiba ce wadda ta fi duk wata matsala ta rayuwar duniya, saboda wannan matsala ce ta rayuwar duniya haɗe da ta rayuwar lahira. Ba wanda zai iya da wuta, ƙarya ne kawai mutane suke wa kansu. Wallahi ba ma maganar wuta ba, condition ɗin da ma mutum zai shiga for minutes ba zai iya da, for seconds ba zai iya da shi ba. Wallahi mutum yaudar kan shi yake, wallahi ƙarya yake yi, yaudar. Ba wanda zai iya da wutar Allah, kuma duk wanda ya yi aikinta wallahi sai ya shiga. Saboda haka wannan musiba ce babba da duk mutumin da yake so to Allah ya kare shi, Allah ya kare iyalansa, to sai ya tashi tsaye. Saboda Allah ya kaddara wannan ne, ba abin da zai faru sai da sanin Allah, sai kuma da ikonsa, sai da mashi'arsa. Allah ya kaddara faruwar wannan abin ne saboda me? Ya nuna suwaye masu imani na gaskiya, suwane ne munafukai masu faɗar imani da baki zuciyarsu ba imani. Babu wanda zai kyamaci shari'ar Allah sai mutumin da yake ko kafiri ko munafiki.
Saboda dukkanin alkhairi yana tattare a shari'ar Allah subhanahu wataala. Idan aka ce haƙƙin ɗan adam ne ya auren jinsi, ai kuwa ba a yi masa gata ba. Wannan wani irin ku haƙƙi ne? Namiji da namiji, Waye zai sarrafa wani? Waye zai sarrafa wani? Kowa master ne. Waye zai sarrafa wani? Sannan ɗimbin cututtuka idan suka taho, katutun cututtuka, waye zai magance musu? Ga fasadi na al'umma. Sunan abin ma ba shi da kyau mutum ya faɗe shi a harshe, sai ya zame masa dole. Idan aka ce mace da mace su yi aure, ta ya za su yi depending junansu? Ta ina? Waye shugaban? Saboda haka wannan wata musiba ce wacce ta hararo mu. Don haka duk mutumin da yake son Allah ya gyara, ya kare shi kuma ya kare iyalansa, to wajibinsa ya bi matakai, ba zama zai ba, tashi zai. Jarrabarsa Allah yake so ya ga shi mai imani ne ko kuma kawai magana ce ta baki. A bayanin baya ne magana akan cewar dole mutum sai ya yi ne, sai ya san me 'ya'yansa za su kalla through TV a gida. Ya san wane channels zai yi amfani da su. Wallahi in kuma ba haka ba, kada ya kuskura ya complain idan ya ji ‘yarsa ta auri wata. Kada ya kuskura ya complain idan ya ji ɗansa ya auri wani. Allah kada ka nuna mana, Allah kai mana tsari. Duk mutumin da bai bi matakin da zai kare ba. Sannan bayan wannan, sai ya zama na cewar mutum sai ya controlling ɗin wayoyin yaransa. Idan iyaye sun ce dole ne su ba wa 'ya'yansu waya, ba za su iya hana 'ya'yansu waya ba, to su sani su dinga controlling ɗin wayoyin yaransu. Kada su dinga barin yaransu suna kwana da waya, su dinga binkita cikin wayoyin yara me suke yi. Wata yarinya 'yar dududun shekara 16, babu fasadin da ba ta yi, mahaifiyarta ba ta sani ba tana da waya. Rana guda aka sani aka ce da mahaifiyarta ta binciki wayarta ta gani menene. Da ta far mata, a ma'ana ta mata unexpected, ta duba wayarta, mahaifiyar kasa magana ta yi, babu nau'in fasikancin da ba ta yi. Ɗakin ta da aka ɗaga filo ɗinta, magunguna na hana ɗaukan ciki daban-daban. Ya shekara 16, 16 years. Da haka mu sani shiriya ba za ta zo mana kawai muna kashin gida ba, kamar yadda dukiya, kamar yadda ake in mutum yana son kuɗi ba a kwance ke kwanciya kuɗi su zo masa ba. Haka ma shiriya ba za ta zo wa mutum haka kawai yana kwance ba, a'a, sai ya tashi, sai wani making effort, ya yi making effort. Idan Allah ya ga da gaske ke zai bashi. Allah baya hana shirya su ga wanda ya nema da gaske. Da haka waya, mutum ya san cewar menene ‘ya'yansa suke amfani da waya, ya nusashe da su yadda za su amfani da ita wajen ilimi, wajen alkhairi. 90% na waya alkhairi ne, 10% shine sharri, amma kuma yawanci mutanenmu 10% ɗin suka ɓamfaro a kai suke bi. Sannan bayan wannan, ga mai son gyara ya kiyaye shigar da matarsa za ta idan mai gida ne. Mace ta kiyaye, sannan ya kiyaye shigar da iyalinsa za su dinga yi, ma'ana 'ya'yan shi. Idan mace ce mai son gyara, ta kiyaye shigar da za ta dinga yi da kuma shigar da 'ya'yanta za su dinga yi, su haɗu da ita da mai gidanta su taimaki kansu, su taimaki 'ya'yansu. Shiga kuma ba wai kawai irin za a fita ba, a'a, a gida ma shari'ar mu ta tsara mana ya za mu dinga zaman gida. Idan mace tana takamar gida gidan mijinta ne, ma'ana gidanta ne, ba zai wuce tsiraici ta zauna a gaban 'ya'yanta ba. An hana wannan, ba haka ba ne. Dan 'ya'ya suna takamar cewar gida gidansu ne, a nan za su sake. Idan har akwai 'yan uwa a cikin gidan, ma'ana suna da yara, suna da maza da mata da 'yan uwa ciki, musulunci bai yadda mutum ya zauna zaman tsiraici ba. To 'yan uwa, ina kuma ga fita? Ina ga fita? Bari na kawo muku dalili wanda zai yanke shakkun mai shakku da kokonto mai kokonto da musun mai musu, in dai har ya yi imani da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Nur yake faɗa wa muminai.
Abin da yake faɗa mu ne shine farko ya buɗe ayar da cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu. Haka ne dama in zai bada umarninsa, in zai bada umarninsa, afwan, in Allah zai bada umarninsa, waɗanda yake kira waɗanda suka yi imani da shi. Shi bai gayyaci kowa ba, bai gayyaci kowa ba. Ina waɗanda suka yi imani da shi, to da su yake magana. Da haka su ayar sai ya buɗe ta, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, yasta'adinkumul ladina malakat aymanukum. Sai da ya kira su, ya ku waɗanda suka yi imani, sai ya ba su wani mai umarni, ya ce musu barorinku, wato bayi waɗanda suke wa mutum aiki, masu hidima kenan a gida, da kuma yara waɗanda ba su kai shekarun balaga ba. ‘Yan aiki, bayi masu hidima, barori su ne waɗannan, da kuma walladina lam yablughul hulum, da yara kuma waɗanda ba su isa ba, ba su kai shekarun balaga ba. Waɗannan group ɗin sai ce su nemi izininku a lokuta guda uku. Ma'ana kada ku bar su, ku koya musu kada su shiga wurinku bagatatan sai sun nemi izini. In kuka ce musu su shigo, su shigo. An hana su su ga iyayensu, an hana su su ga masu yi musu hidima a lokuta guda uku. Amma wanda zai iya sai mumini, dan Allah mumini ya kira, ma'ana mai imani, wanda ya yarda ya gasgata Allah a samuwarsa da ayyukansa da cancantarsa da bauta da sunayensa da sifofinsa, su yake kira. Ya ce bayinku, barorinku da waɗanda ba su isa mafarki ba, ma'ana waɗanda su kai shekarun balaga ba, yaranku kenan, su nemi izininku su uku. Duka waɗannan wurare guda ukun da ya faɗa, wura kawai abin da ake nufi lokuta ne wanda mutum yana cikin wasu tufafi wanda ba cikakkun kaya ba. Ku duba ‘yan uwa, ‘ya'yanka ba, ‘ya'yanka ba. Saboda waɗannan lokutan duka iyaye suna me, suna cikin, suna sanye da kayan da ba cikakkun kaya ba, don kar su ga wani abu baƙo. Don haka sai aka hana me si bagatatan, si mufaja'a, su shigar wa iyayensu bagatatan sai sun nemi izini. Idan suka nemi izini, iyaye za su iya gyarawa sannan su shigo. Waɗannan lokuta sai Allah subhanahu ta'ala sai ya ce salasa auratun lakum, lokaci ne guda uku na tsiraicinku. Maganar tsiraici ba ake, maganar rashin cikakkun, maganar tsiraici ba ake. A cikin gida ‘yan uwa, mu lissafa, mu aiki da hankali. A cikin gida ba wai a waje ba, tsakaninka da me barorinka da ƴan da bayinka. Kuma a lokacin mun san cewar bayi yawanci mutum mallaka siye siyan siye yi fa. Barorin mutane da bayinsu da ƴaƴanku waɗanda ba su kai shekarun balaga ba. Allah ya ce salasa auratun lakum, lokaci ne guda uku na tsiraicinku. Wani lokuta ne? Sai Allah yake cewa min ba'di salatil fajr, afwan, min qabli salatil fajr, wato lokaci kafin me sallar alfijir, kafin asuba. Wannan lokaci lokaci ne da mutum yana cikin kayan bacci. A lokacin zai yake ƙoƙarin ya cire kayan baccinsa ya saka kayansa na zaman gida. To a wannan lokaci ba a yadda da barori da bayi da ‘ya'ya ƙananu waɗanda ba su kai shekarun balaga ba su shiga wa iyaye. Duba, iyayensu ne fa. Min qabli salatul fajr, a wannan lokacin mutum ya tashi daga bacci, kayan bacci ne a jikinsa, kayan bacci kuma zai iya zama anyhow. Shari'a mata wannan ba ma lalle mutum ma ya bacci da kayan ba, it depends yanda ya ga dama. To an hana yara kada su farma iyayensu a wannan lokaci. Da wani lokaci? Wa hina tad'una thiyabakum, Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, da lokacin da kuke kwaɓe kayanku saboda ku huta, ma'ana lokacin garjin rana. Saboda a da suna hutawa irin kailula, siesta. Mutum ya huta lokacin garjin rana, yana ya dawo gidansa, ya cire kayansa, ya irin ya saka kayan shan iska, ya kwanta ya huta shi da iyalan shi. To a wannan lokaci an hana yara su shiga wajen iyayensu, saboda me? Kayan da yake jikinsu. Salasa auratun lakum. Sannan bayan wannan na uku fa, wa min ba'di salatil isha, da kuma bayan sallar isha, lokaci ne da aka yi shirin bacci, lokaci ne da an kwaɓe, an cire kaya na zaman gida, an saka kaya na bacci, ko ma ba oho, ko ma ba kayan, yadda mutum ya so. Yanzu ƴan uwa mi amfani da hankalin da Allah ya mana baiwa da shi. Ƴaƴan da ba su mayyaze wani abu ba, ba sa bamba, an ce me su nemi izini. Malamai suka yi magana akan cewa banda irin yaran da ba su san ma me suke ba, kamar maybe shekara 1, shekara 2, su ba su san wannan ba. Amma yaran da suka fara fahimtar abu, malamai kuma suka ce yaran da suka fara fahimtar abu, it depends da wayan yaro. Wani lokaci daga shekara 4, shekara 5, shekara 6, yaro yana bambance komai wanda zai riƙe shi har girmansa. Shekara 7 shine dama lokacin tamyiz, lokacin da yaro yake bambance abubuwa. To waɗannan fa yaran ƴan ƙananu ƙananu ana raina su. An ce kar su gani, kar su ga iyayensu a wani yanayi saboda kada su ga tsiraicinsu. Salasa auratun lakum, haka Allah ya ce. To idan ya zama na Allah subhanahu ta'ala ya tarbiyyar, ya ladabtar da iyaye akan su ladabtar da gidansu saboda kada iya ‘ya'yansu su buɗe ido da kallon tsiraici. To ta yaya kuma za a ce mace ta yi kwalliya ta fito da tsiraicinta ta fita waje, ta ga manya-manyan maza daban-daban a waje, ta gansu su ganta? Da haka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mumilatun ma'ilatu, waɗanda suke fita ba da hijabi ba. Yace waɗanda suka karkace daga bin Allah, mumilat, ma'ilat masu karkatarwa, wato suna so maza su karkata gare su, su ma su karkacewa bin Allah. To idan muka duba wannan, kun ga kenan ashe dole sai mun canja tsari, saboda muddin yaro zai waye, zai fahimci, zai tashi da sanin tsiraici, to zai tashi automatically a matsayin fasikinsa. Wannan duka ana kare mu ne saboda kada mu kai matakin fasikanci tun daga ƙuruciya. To don haka mahaifiya ta san irin zaman da za ta yi a gida. Haka don haka malaman tarbiyya suka yi magana, hatta kayan bacci irin ya danganta da irin kayan bacci. Kada mahaifiya ta fito cikin 'ya'yanta saboda hatsari. Mahaifiya za ta iya kwalliyarta da komai, 'ya'yanta su gani komai girmansu da wani da muharramai daban. Na yi magana akan muharramai wannan kwanaki. Kayan da za su fito da tsiraici, za su nuna tsiraicin mutum, wannan ba ko mahaifiya ba za ta saka 'ya'yanta su gani ba. Mutum ya ce to 'ya'yan nawa ma wannan wani irin abu ne? A'a, wannan shari'ar Allah gata. In kuma ba haka ba mutum ya shiga cikin hatsari. Yaran mutum su tashi da me? Da kwaɗayin fasikanci a zuciyarsa, kuma wallahi sai sun aiwatar abubuwan da suke faruwa. Da haka mutum ya kiyaye. ‘Ya'ya ma idan suka zama mai mukallafai mata, a san irin shigar da za su dinga, kada su dinga sa matsatsin kaya a gida, ‘yan uwansu suna lura suna kallo. Fitintunin da suke faruwa a cikin gida masu yawa ne, iyaye ba sa sani. Fitintunin da suke faruwa masu yawa ne a tsakanin ‘ya'ya, wallahi. In dai ba a bi tsarin Allah ba, Allah yana sane. Abin da zai ba wa mutum nazari irin ya ba shi damar yi nazari mai zurfi, da Allah ya gama magana a ayar sai ce wallahu alimun hakim. Allah masani ne mai kuma hikima. Ala ya'lamu man khalaq, saboda Allah subhanahu wataala shi ne masani akan abin da ya halitta. Shi ya san abin da ya halitta, shi ya kage mu jama'a.
In za ce ko wani abu ka siyo, irin kamar misali, baka ga cewar akwai irin abin da za a saka maka ba a ciki, za a yi maka bayanin how to use it, za a faɗa maka ya za ka using da shi. Idan can ya ƙi gyaruwa, idan can ya ƙi taɓuwa, za a nuna gaba ɗaya, za a baka yadda za ka using da abin. Kamfanin da ya yi wannan sai ya samar maka takardar da zai maka bayani dalla-dalla yadda za ka yi amfani da wannan abin nashi, saboda shi ya san ta kansa. To ina kuma ga mahalicci maƙagi? Ala ya'lamu man khalaq. Da abin da Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, ya fi kowa sanin waye bawansa, wani irin halitta yi a jikin bawansa. Don haka mu kiyaye. Kar mutum ya ce a'a, an fiye takurawa, wace ce da menene. To bismillah mutum. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa hujibatun naru bi shahawat, an lulluɓe wuta da abubuwan da rai yake sha'awa. Wato labule aka sa wa wuta, aka lulluɓe ta, aka rufe ta da dukkan abin da rai yake so. Da haka duk mutumin da yake ƙoƙarin ya yi abin da ransa yake so, a hankali a hankali buɗe labulen wuta yake. Idan bai daina ba ya tuba ba, zai gushe ba face kawai ya buɗe gaba ɗaya ya faɗa. Allah ka tsare mu. Haka wa hujibatil jannati bil makare, ita kuma aljanna sai aka lulluɓe ta da abubuwan da rai baya so. Duk abin da za ka yi shi sai kai forcing ɗin kanka, ka nemi taimakon Allah. In ba haka ba, mutum sai ya taɓi, ya lalace, ya zama 2-0, ba komai a duniya, bai amfana ba, ya wahalar da kansa, ya lalata rayuwar shi, a lahira ba shi da ita. Wa hujibatil jannati bil makare, aljanna kuma aka lulluɓe ta da abubuwan da ne rai baya so. Don haka yawanci zaka ga aikin da zaka samu lada, sai zaka samu kasala a ciki, ba irin karsashin nan illa man rahimallah. Allah Ubangiji ya saka wa salaf da alkhairi. Rabi' bin Hussein ɗaya ne daga cikin tabi'ai, wato ya kasance ya gina kabari a cikin gidan shi. Mutum ne fa mai ibada, tun daga tashinsa ibadarsa ta musamman ce a tarihin shi, tsoronsa da haɗuwa da Allah na musamman ne. Haka Allah ya masa wannan baiwa. Yana da kabari a gidan shi. Wato duk lokacin da ya ji kamar irin cajinsa ya irin yana getting low, idan ya ji kasala za ta kama shi, to dama ya gina kabarinsa a cikin gida, sai dai ya shiga cikin wannan kabari. Idan ya shiga cikin wannan kabari, sai ya karanta wa kansa ayan nan ta cikin suratul Mu'min, wadda a ranar lahira masu laifi za su nemi Allah subhanahu wa ta'ala, wato su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da su duniya saboda su yi aiki na ƙwarai. Da kansa sai karanta wa kansa aya. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Idan ya karanta wannan ayar, da kansa sai ya bawa kansa amsa. Yace ya Rabi'a qad raja'ta, ya Rabi'a qad raja'ta. Yace Rabi'a, ka dawo. Wato yana assuming that shi yanzu kamar mutuwa yayi, ya buƙaci a dawo da shi duniya ya aiki na ƙwarai. Haka yake wa kansa wannan training ɗin. Don haka idan ya fito daga kabarin nan, sai ya ƙara caji, sai ya ƙara ƙarfin gwiwa, sai ya ci gaba da ibada. To don haka duk wanda ya ga aikin ibada ya nemi masa wuya, ya kasa yi, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, ya dinga tuna lahira, ya dinga tuna wa'adin Allah, ma'ana alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya a lahira. Kuma mutum ya sani dole dama ayyukan ibada sai mutum ya daure, saboda labulan aljanna mutum yake buɗewa. Ayyukan wuta kuma mutum yana rawar jiki yake yin su da ganin damansa da san ransa da farin ciki da komai da walwalarsa. Sai dai bayan ya yi su ne su janyo masa kuma ɓacin rai da nadama da rashin sakewa a cikin zuciya. Su ku ayyukan ibada, ayyukan da Allah subhanahu wata'ala yake so, idan mutum ya daure ya yi su, a lokacin da zai yi su zai ji kamar cewar irin abubuwa ne masu nauyi. To bayan kuma ya aikata su, sai kuma farin ciki ya biyo baya, Da walwala da sakewar ƙirji, ma'ana da buɗewar ƙirji, sai mutum ya shiga cikin farin ciki kuma idan Allah subhanahu wata'ala yi masa muwafaƙa ya aikata wannan aiki. Da haka ‘yan uwa, abin da za mu ji tsoro shine lallai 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 duk wani mai gida da duk wata uwa ta gida, uwar gida ma'ana, su haɗu su taimaki kansu, su taimaki iyalansu akan lallai suturar da musulunci ta mana umarni mu saka, wato mata mu zama muna sakawa. Haka su ma mata maza a fitar da su daga cikin fitina. Kada a bar yaro ya kai shekarun mukallafi, ma'ana ya zama baligi a gida, ya dinga saka wando irin gajeren wando, ya zama cewa shorts cinyar rabi tana waje. Haka wasu al'ada wasu gidajen suke. Ko da ƙaramin yaro ne, a tarbiyyantar da shi akan cewar kada ya kuskure ya saka wandon da cinyarsa za ta fito, tunda tarbiyya ce. Kafin lokacin kuma da zai mallaki hankalinsa, kafin ya mallaki hankalinsa ya riga ya saba, ya san cewar baya daga cikin ɗabi'a ta musulunci mutum ya dinga fitowa da gajeren wando. Wasu zaka iske su a cikin gidajensu samari ne amma da gajeren wando, suna da ƴan uwa ƴan mata, baƙi su shigo amma babu jin kunya, iyaye ba za su hana su ba. Haka suke yi, sai a ce a to a gida ne, in baka sake a gida ba ina zaka sake? To duka waɗannan abubuwan su ne suke rusa gida. Gida ya zama gashi a ida gida ne amma ba gida ba ne, a ma'anance ba gida ba ne, kamar wani fage ne na fasikanci. Iyaye su ji tsoron Allah, ‘ya'yan da Allah subhanahu ta'ala ya ba su amana ne, idan za su fita su saka sutura ta musulunci, su rufe duka sassan jikinsu, su saka hijabi tun daga sama har ƙasa, jilbab. Haka Allah ya umarci mu, yudunina alaihinna min jalabibihim, haka yace su saukar da tufafinsu tab da ƙasa tun daga ka har zuwa ƙasa. Yanda 'yan mata suke fita, yanda matan aure wasu suke fita, abu ne wanda ko shi kaɗai Allah ya, wallahi al'azimu fushin Allah ya tasan mana a dalilinsa. Ko shi kaɗai fushin Allah muka haɗu da fushin Allah akan wannan, wallahi ya isa ya hana mu jin daɗin rayuwa kafatan ɗinta. Yarinya ta zama mukallafa, Allah ya yi mata sura mai kyau, ta saka kaya, kayan da ko a gidansu a cikin 'yan uwanta maza wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya bai kamata ta saka su ba, saboda zai haddasa wata fitina. Zai haddasa wata fitina. Ba a hana yarinya irin kamar matashiya ce kwalliya a cikinsu ba, amma ta tabbatar da cewar irin jikinta bai fito ba yanda zai kawo fitina. Gurare na fitina a jikinta ba su fito ba. Sutura ce irin kamar misali adi, sutura ce irin kamar misali normal sutura, ba wai wacce za ta irin ba ta fasikanci ba. Idan iyaye suka kula da wannan, suka mai da al'amuransu ga Allah, suka yi addu'a, Allah zai kare su daga fitintunu, Allah zai kare iyalansu, Allah zai kare zuri'arsu. Idan kwa iyaye suka kau da kai game da shigar 'ya'yansu mata, game da shigar mai iyalansu, kowane irin sifa mutum zai iya fita waje, mace za ta iya fita waje, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Lallai fasikanci zai bazu a ban ƙasa. Sannan idan ya bazu kuma, al'umma za ta lalace, za ta taɓarɓare, za ta shashance, aure kuma zai zama bashi da daraja a cikin wannan al'umma. Ya zama cewar mace kuma ta ƙasƙanta iya ƙarshen ƙasƙanta. Su mata su Allah subhanahu ta'ala yi wa gata. Idan mace ta ƙi yadda da gatan da Allah subhanahu ta'ala yi mata, za ta koma ƙasƙanci irin na jahiliyar baya. Wallahi sai ya fi na jahiliyar baya. Saboda 'yan jahiliyar baya lokacin da suka yi jahilcinsu, yawancinsu ba su san aiken da aka yi ba. Ma'ana ba su san aiken manzanni ba, yawancinsu. Wasu ba su san maganar addini ba. Amma a yanzu fa, babu gidan da za a ce ba su san da addini ba, addini ya bazu. Ko ina mutum yake son ilimi zai iya samun ilimi.
Da haka abin da ya faru a jahiliyyar baya, aka ƙasƙantar da mace, aka wulaƙantar da mace, har dabba ta fi mace daraja a lokacin jahiliyyar baya kafin zuwan musulunci. Dabba ta fi mace daraja, ta fi ta ƙima, an fi tattalin dabba akan mace. Saboda ba yanda za a yi a haifar wa mutum dabba mace ya binne ta. A'a, farin ciki ma yake saboda uwar garke aka haifa masa. Amma idan aka haifa wa mutum ya mace, sai je ya binne ta. Dabba ma ta fi mace daraja a da. To idan mata ba su yi hankali ba, suka yi sake, suka watsar da gatan da Allah subhanahu wataala ya kawo musu ta hanyar musulunci, wallahi al'azim sama da jahiliyyar da za ta dawo. Idan kuma ta dawo babu maganar wani sakamako. ‘Ya'yan da aka binne mata a lokacin jahiliyya suna da babban rabo a wurin Allah, saboda me suka yi? Ba abin da suka yi. Wa idal mau'udatu su'ilat, ba abin da suka yi su. Amma na yanzu fa suna sane suka ƙi Allah, suna sane suka ƙi bin shari'ar Allah, suna sane suka ƙi bin tsarin da Allah subhanahu wataala ya kawo musu a matsayin gata. Da haka wulaƙanci ya tabbata a gare su a duniya, sannan wulaƙanci ya tabbata a gare su na azaba kuma a lahira. Allah ka tsare maka samu gani. Yayi mu yi da gaske, rufe jiki ga mace ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin kariya ba ne ga al'umma daga faɗawa zinace-zinace. Da haka duk mutum mai son gyara ya tabbatar da cewar ya kiyaye iyalinsa, ma'ana ina magana ne da mace da namiji gaba ɗaya, da mahaifiya da mahaifi su haɗu su kiyaye iyalansu bayan sun kiyaye kansu. Dama mai son gyara yana fara da kansa ne, sannan kuma ga wanda yake ƙasarsa. To daga cikin abin da masu son gyara za su kiyaye shine tabarruj, wato fita da kwalliya, bayyana tsiraici ga mata, sannan su ma mazan ya zama suna da limit kamar yadda na faɗa. To daga cikin abin da mai son gyara zai kare, ma'ana ya dinga kiyayewa, shine abokantaka. Abokantaka ‘yan uwa, a yanzu ya kamata mu canja zama, mu gyara zama game da abokantakar ‘ya'yanmu. Wallahi abokantaka ba ƙaramar fitina ba ce, alkhairi ce babba, amma in bata dace ba, ma'ana ba a yi ta akan ƙa'ida ba, ba ƙaramar fitina ba ce, musamman a yau. Iyaye su san su wane ne abokanan 'ya'yansu, ɓangaren maza ne ko kuma mata. Domin yanzu tunda aka assasa wannan magana, shetan yana nan, sannan son zuciya kuma a cikin mata, a cikin me, a cikin mutane yana nan. Ashe duk mai hankali mai son gyara zai ji tsoron da waɗana zai yi harka. Tunda yanzu an ba da cewar dama right ɗin ɗan adam, human right, mutum zai iya mai, zai iya auren aboki, zai iya auren jinsin shi. To haka dole mutum ya taka tsantsan ya san cewar wane ne abokin ɗana, saboda abin nasu munafunci ne. Ba lalle mutum ya gane ba, dole mutum ya san wane ne abokin ɗana, idan ma abokantakar ta zama dole kenan. Kamata shi mahaifi ya zama abokin ɗansa. Mecece duniyar nawa take? Da duk dabarun da mahaifi zai yi, haka ya kamata ya zama abokin ɗansa. Komai za su yi tare. Yana nuna masa rayuwa, yana nuna masa alkhairi, yana nuna masa abubuwa daban-daban, abubuwan da zai amfane shi. Idan gurin darasi za su je, su je tare, idan koma ina ne, har ya zamana cewar ya fahimci me ake so a ɗora shi a kai, a kwaɓe shi daga harka da duka waɗanda za su lalata masa rayuwa. Saboda tasirin aboki, kamar yadda na faɗa kwanaki, malaman tarbiyya suka faɗa, tasirin aboki 60%, 60% ne. Ƙarfi ne da aboki a cikin a tarbiyya, tasirin aboki 60% ne. Da tarbiyyar iya, tasirin tarbiyyar iyaye, da tasirin tarbiyyar society, da tasirin tarbiyyar yan uwa, dukkaninta 40% ne. Amma na aboki 60%. Da haka duk abin da aboki yake kai, abokin shi yana kai. Haka Annabi ma alaihi salatu wassalam yake cewa almar'u ala dini khalili. Mutum yana kan addinin dan uwan abokinsa.
Da haka iyaye su sani, su kasa, su tsare wane ne yake abokantakar ɗansu. Su duba wayarsu da suwa ɗansu yake harka. Su tabbatar kuma su dinga su ma ilmantuwa da irin alamomi da wasu abu irin ɗabi'u na miyagun mutane waɗanda suke lalata al'umma. Sannan addu'a, addu'a, addu'a. Faci lafiyar wandan taka, shi ma mahaifi ya tabbatar da cewar ya faci lafiyar 'ya'yan wasu. In kuma mutum ya lalata 'yan wasu, to Allah ya tsare. In mutum ya lalata 'ya'yan wasu, to Allah ya tsare. Ba wanda zai kare 'ya'yan shi. Bayan wannan, iyaye su tabbatar da cewar wa 'yarsu take abokantaka da su. Wannan shi ya fi ma hatsari. Na maza hatsari ne shi ma, amma hatsarin na mata ya fi na maza hatsari. Saboda su differently abubuwa ne daban-daban. Abubuwa ne daban-daban. Hatta irin social media ɗin nan, iyaye su tabbatar da cewa sun controlling ɗin suwa 'ya'yansu suke mu'amala da shi a social media. Ko da mutumin da baka san shi ba ne na nesa. Lallai, lallai mu gyara waɗannan abubuwa, mu gyara tarbiyyar yaranmu. Mu san da suwa. Magana dama ko biki, duk mutumin da yake son kansa da arziki yake son gyara, ai ba zai bar iyalansa su je bikin yanzu ba. Saboda da mutum ya je bikin yanzu, gwanda iyaye ma sun ba wa 'ya'yansu kuɗi ko su ba su makullin mota su tafi irin night club. Daidai ne da night club. Saboda night club ga maza, ga mata, ga mini, ga rawa, ga kiɗa, ga shaiɗanu kala-kala. Night club akwai me? Akwai abin shaye-shaye. Shi ma gurin bikin wasu suna tafiya da kayan shaye-shaye. Wannan abin ba za a yi shi haka kawai ba. Sai dai kawai shi a munafunce ne don an fake cewar aure ake. To ba za a bayyana kayan shaye-shayen ba, amma shi night club free mutum yake, duk abin da ya ga dama ya sha zai sha. To da mutum ya daidai ne mutumin da yake barin iyalan shi su je wurin bikin yanzu, daidai ne da su je night club. Allah ka tsare. Night club ana iya kaiwa tsakar dare, ana iya kaiwa wacece, ana iya kwana, shi ma biki tsakar dare ake kaiwa. Kuma ka yi taimako akan a rusa addini. Saboda duk lokaci in dai aure ya ma'ana addini aka ɗauke shi, to a haɗa irin a yi masa wannan kace-kacen, a yi masa wannan cin zarafin, duk wanda ya ba da gudunmawar shi ya yi taimako, ya ba da gudunmawar shi akan a rushe addini ne. Saboda ba ƙaramar fitina ba ce, ba ƙaramar musiba ba ce. Matar waccan ta fito tsirara, waccan matashiya 'yar wannan ta fito tsirara, amarya ta fito tsirara, ga abokanan ango kashi-kashi, ga 'yan uwa, ga abokanan arziki. Matan aure su fito su yi rawa da tsiraici a jikinsu. 'Yan mata su fito su yi rawa da tsiraici a jikinsu. Fasikanci kala-kala, iyaye su fito su yi rawa da tsiraici a jikinsu. Akwai lokacin da nake wani program, ina cikin yin wani program aka ba da lokaci live ne. Wata na yi magana akan magana abin da ya shafi biki da illolin da yake janyowa, ba abin da ba zai iya janyowa ba. Sai wata mata sai ta kira ta ce wannan haka ne, tana so ta yi comment akan abin da na faɗa. Ta ce ita ta gani da kanta. Akwai lokacin da aka je biki, saboda da uwar amarya ake zuwa da uwar ango, da ango da amarya. Take cewa lokacin nan uwar amarya ta ci kwalliyar gaske, kwalliya ta ci ta gaske, sirikin nata daga baya bibiyar ta ya dinga yi. Kun ga mun dawo mai dabbobi. Dabbobi ne dama ba su da me, ba su da system na aure. Kuma su a haka rayuwarsu take, ba laifi suka yi ba. Saboda abin da yake faruwa, kamar yadda ake faɗa, uwar amarya wato tana mai dagewa ne ta kwalliya, kamar tana competition ne da 'yarta. Tana so a ce ai babar ma har ta fi ma 'yar ma kyau a lokacin biki. Duk wata hasara.
Tana so a tafi da cewa kai ai wance ta yi kyau, a ɗauki hotunanta a saka a social media. Ranan da ta mutu kuma ba mamaki wani hoton da zai posting kenan ya ce Allah ya ji kanta. Tunda Allah ane masa dole. Wannan hoton batsalar idan ta mutu ba mamaki farkon abu wani shi zai saka, shi zai posting ya yi mata addu'a a kai. Tunda ba a san Allah ba. To saboda haka a dalilin wannan ta ce ita ta gani, ita tana da shaida haka wannan abin ya faru. To iyaye suna wasa ne akan waɗannan bukukuwan da suke shiryawa, fitinar da suke haddasawa ba ƙarami ba ne. Matar da take zuwa gidaje irin na bikin nan, wurare event centers ɗin nan irin na biki, za a samu kullum tana da sabon saurayi. Tana da bestie 1, 2, 3, oho har zuwa wannan numbers. Suna samun bestie a nan wurin. Mace tana da aure amma ta yi kwalliya irin kamar ta karuwai, ta je ta yi rawa, ga mazan aure su ma daban-daban, ga samari masu tsaurin ido, ba abin da ba zai faru ba. A lokacin har ƴan ƙwarya-ƙwaryan irin haka kamar misali soyayya ake yi. ‘Yan mata su aika a kira musu wancan saurayi, saurayi ya aika a kira musu wancan ‘yan mata, a yi hira, a yi abin da aka ga dama. Wannan ko wace irin toshewar basira ce da iyaye ba za su fahimta da su masu auren, a ce a dalilin aurenka ake saɓan Allah haka? Kai kwa ina za ka je ka siyo albarka? Albarka ba sai da ita kasuwa. A wurin Allah ake samun albarka. Kai kwa ta yaya aurenka zai zame maka mai albarka? A dalilin aurenka kowa ya saɓa Allah, kowa ya fito da dokar Allah. Ta ina za a iya samun albarka? Ta ina za a iya samun kwanciyar hankali a wannan auren? Sannan wata fitina kuma, uwar amarya ta riƙe hannun ango ba a ɗaura aure ba, a wannan lokacin haramun ne abin da suka aikata, saboda bai zama ɗan nata ba, ba a ɗaura aure ba. Kamar ta je ta riƙe hannun kowane namiji ne a kasuwa, ta riƙe hannun ango su yi rawa. Haka ita ma uwar ango ta riƙe hannun me? Ta riƙe hannun amarya su yi rawa, saboda suna so su ƙulla zumunta kenan, zumunta ta fasikanci. To duk mai son gyara, duk wanda baya so yau ya ji mugun labari a cikin iyalin shi, ko ya ji mugun labari a cikin waɗanda suke ƙarƙashin kulawar shi, maza maza ya kulle waɗannan ƙofofin, ya zauna su yi mazaman fahimta shi da iyalinsa. Idan suna ƙaunar su je biki, to ya fahimtar da su cewar wannan biki halaka ne. Za ku iya zuwa ku yi musu Allah ya sanya alkhairi, ku ba su dukkanin alkhairin da za ku iya ba su idan kuna wannan, amma ku ji tsoro. Idan taro ne tsakaninku da mata a cikin gida, shari'a bata hana ku ba ku ci kwalliyar ku a ce, ma'ana ku saka hijabinku, idan kuka je ku cire hijabi tsakaninku da mata. Babu laifi wannan. Mace tana so ta nuna kwalliyarta, don haka ki nuna kwalliyarki a cikin 'yan uwanki mata, iya 'yan uwanki mata, da zarar wani zai shigo ki lulluɓe jikinki. In mutum yana son ya haɗu da mahaliccinsa lafiya. Idan kuma ba haka ba, mutum zai ga abin da ya aikata a cikin kabarinsa. Da haka lallai iyaye masu son gyara, dama da ku nake. Wannan shiri waɗanda yake kira ina mai son gyara, wanda yake son gyara da shi ake yin wannan magana. Mai son gyara kuma zai iya kasancewa cikin kuskure a jiya, amma yau kuma idan ya ji cewar kuskure yake yi, insha Allah zai bi hanyar da zai gyara. Shine mai son gyara. Mai son gyara rayuwarsa da za ta iya kasancewa cikin kuskure, amma da zarar ya ji cewar kuskure yake ciki ga kuma yadda zai gyara, zai gyara. To dama da su muke. Masu sauraro, zan baku a nan ku ɗan huta, insha Allah wani sati zan ci gaba da bayani akan hanyoyin da za mu bi mu kuɓuta daga wannan bala'u da suka shigo mana da kuma bala'in da suke dama already suna nan. Insha Allah, fatan Allah subhanahu ta'ala ya arzurta mu da imani, imani na gaskiya wanda za mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu haɗu da shi da imani, bi qalbin salimin min shirk. Allah ya arzuta mu da ilimi wanda za mu yi aiki da shi, ilimi mai amfani kenan.
Allah ya taimake mu akan yi wa annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya a cikin abin da ya umarce mu da kwaikwayon ayyukansa a tsawon rayuwar Muhammad haɗu da Allah. Amin. Sannan kuma daga ƙarshe ina sanar da 'yan uwa, ina daɗa maimaitawa cewar makarantar mu ta Alfawaid Comprehensive Academy tana sanar da cewa iyaye cewar waɗanda suke da 'ya'ya 'yan shekara 3, to insha Allah mun fara sai da form na shiga. Da haka za su iya neman mu a garin Kano, a Gwale Local Government, a Tudun Yola Gate 4, insha Allah. Wannan makaranta manufarta ita ce ta raini yara tun daga kan shekara 3, ta ba su tarbiyya ta addini da izinin Allah, sannan su samu boko mai ƙarfi wanda za su samu manya-manyan sana'o'i, ya zama cewar mutum yana matsayin malami na boko to amma kuma yana wa'azi. Ya zama cewar mutum yana matsayin likita amma yana wa'azi. Ya zama cewar mutum yana matsayin injiniya amma yana wa'azi. Ya zama mutum yana matsayin pilot amma yana wa'azi. Wato ya zama cewar kowannensu sun zama 'yan gadi a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye su. Idan ma wannan aikin bai samu ba, to ya zama cewar sun ƙware wajen fasaha ta ƙere-ƙere da abubuwa daban-daban. Wannan shine fatanmu. Suna yi suna da'awa, suna yi suna kira ga addinin Allah, suna yi suna gadi ga addinin Allah. Wannan shine fatanmu. Da haka tsarin makarantar shine tun daga pre-nursery, kindergarten kenan, tun daga shekara 3 nan in suka tafi suka tafi, haka muke fata a wurin Allah subhanahu ta'ala, babu maganar tsayawa har sai sun gama university a makaranta ɗaya. Alfawaid kenan. Da haka sunanta Alfawaid, benefits kenan, wato amfanunnuka daban-daban daban-daban insha Allah. Da haka waɗanda za su iya, insha Allah muna nan a garin Kano in Allah ya da, amma makarantar mu ba boarding school bace. Waɗanda suka yi nesa za su iya sanar da ƴan uwansu wanda suke kusa da mu. Yara 'yan shekara 3, mata ko maza, haka muke buƙata. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.